Yanzu kamar wani bama guje ya ce zai musulunta, amma ba zai daina shan giya ba, ba zai daina cin mushe ba. Sai mai wa'azin ya ce masa, to musuluntan, zan gaya maka kuma dalilin da ya sa musulunci ya ce a daina cin mushe, a daina shan giya. Sai ya ce to a gaya maka kalmar shahada. Aka gaya masa, ya shigo musulunci. Sai ce to ka san dalilin da ya sa aka ce a daina cin mushe? Ya ce a'a. Ya ce duk inda ka ga mushe, to wani abu ne ya kashe shi. Ya ce gaskiya ne. Ya ce to abin da ya kashe shi yana jikinsa, in ka ci kai ma mutuwa za ka yi. Shi sa musulunci ya ce a yanka. Idan an yanka, jini yana fita, ko fi yawa cututtuka gaba ɗaya a cikin jini suke. Da jini ya tsiyaye, sai ka ci tsoka. Sai wata katafariya a shari'a ya ce ka san ku da wane da wane da wane wajen cin mushe suka mutu. Aka ce giya kuma tana gusar da hankali, kuma kaga addini ba zai ba sai da hankali, tunda za ka yi sallah, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Aka yi ta wayan masa da kai, da kansa ya ce eh to ya gane. To kaga da an tsaya rigima da shi a can, sai a barin musuluncin nasa gaba ɗaya. Suna ka masu zuwa wa'azi suna ga abubuwa daban-daban irin na maguzawa, musamman maguzawa ko kuma na ma ahlul kitab din, Yahudi da Nasara. An je wa'azi, wani ai ta bugawa da shi, wani ya ce a bada lokaci, wani ya ce kaza. To irin wannan aya fahimtar ta yana taimakawa wajen warware waɗannan matsaloli. Kenan kaga kenan waɗanda za su zo su musulunta sun kasu kashi huɗu: Yahudu da Yahudu, Yahudu namiji da Yahudi ba Yahudiya mace, ba Nasare namiji da ba Nasariya mace, ba maguje namiji da ba magujiya mace. Sai ko wanda ba su imani da Allah ba gaba ɗaya, mazan da namijin da mata. Su sun gaba ɗaya ma su ba ma sa yin bautar gumakan da rana da wata da sauransu. Su kawai kwarewa ce kawai, su free sun kasu, ba su ma da tunanin addini. Da irin waɗannan sun zo sun musulunta, su ma sai a gyara auren nasu. Idan kuma ɗaya ne ya musulunta, to ɗayan ba zai ci gaba da zama da shi ba, domin babu addini a tsakaninsu.